'Yar uwa, domin ci gaban 'yan uwa mata, wato wannan tsintsiyar albarka kongalili da ke magunguna kala-kala, kashe infection, maganin nono, maganin sha'awa da mi da sauransu dai, an ka sarrafa ta an kai wani haɗi na sabulu. Sabulu ne, wato haɗin sabulun kongalili tsintsiyar albarka. Gashi nan sabulun gwangwalili, yauwa, yana matse mace. Sannan ne wannan haɗin gaskiya kun ga yana magance infection, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima, yana ƙara sha'awa, sannan yana magance infection, irin masu matsalar infection. Sannan ne kuma in ana wanke nono da shi, ya zamana kina murzawa kina wanke nonon ki da shi, gaskiya insha Allah zai ƙara cika zai, saboda wannan tsintsiyar babban sirri ce da sirrikanta har yanzu masu magunguna sai dai su faɗi abin da suka sani akan ta, sun kasa bambance iya irin ƙarshen maganin da take yi, saboda tsintsiya ce ta alkhairi. To ita ce aka sarrafa aka yi wannan haɗi na sabulu. Ana iya wanke jiki da shi, ana wanke gaba da shi da sauransu. Sannan ne ga kuma humra, ƙaramar roba, humrar jiki magayi, wacce ita kawai ɓangaren mallaka jiki magayi, humrar mallaka ɓangaren kawai jin ƙanshinta ake so namiji ya yi da sauransu. Tana da bala'in kyau gaskiya, haɗi ce ta musamman, sai an gwada akan san na ƙwarai. Sha yanzu magani yanzu, a gwada a gani, ƙamshinta kawai ake so mai gida ya ji ko saurayi. Sannan wannan sabulu masu sari suna iya garzayowa a ba su sari, masu sayan ɗaɗɗaya su ma suna iya garzayowa. Ga dai ta nan ne kala kala, tana da kyau, yana da kyau sabulun nan ƙwarai da gaske. Haɗi ne an kai sabo don mata. Kwalli na ɓangaren irin kwallin idon ka idona, wanda mutum yake so cikin al'umma a so shi, kuma kada tambaya haka da wanda yake tunanin matsaloli haka na mutane da sauransu, da farin jini da kwarjini da mallaka, ya shafi dai daraja, na neman daraja ne, yana da kyau sosai. Kwalli gashi nan ne, sannan ga kwalelanka, kwalelanka shi ma roba uku na sami ki hajiya. Kwalelanka na nono da ɗuwawu kenan ne, ina gudan ma na nono da ɗuwawu ne, ok guda biyu ne, kwalelanka roba biyu ne. Yar uwa, kin san me wannan sababi kenan? Bala'i, tashin hankali, masifar maza. Saboda wannan ɗan goshi kenan, sabon haɗi. Ai yanzu ya kora da wasu sirruka na mata wurin sayan yanci da girma da martaba. In mai gida yana wani gani gani ko saurayi ma ke amfani, ai sai ya gane kuskuren shi, balantana mai gida. Wannan sabon sirri ne da ya kora kowane sirri a wannan zamani na mata, mai suna ɗan goshi. Balbalan bala'in mata kenan. Ai in dai ki yi amfani da ɗan goshi, to ke kin rufe ƙofar magani. Dan ina gaya miki, ki bari ki nemi likita kawai in sheƙo miki bayanan shi, ki gane yadda yake. Wannan kuma ina masu matsalar infection, waɗanda sun bushe sun lalace, ba wani test, ba wata martaba, ba wata muruba. Mai gida yana jin ki yanda kika san kunun kanwa, kin koma kamar laka. To yar uwa, ki motso a taimake ki. Kamfanin Babangida S Naira, likitan mata. In kina buƙatar na nono ko na matsi ko na infection ko na mallaka ko na farin jini ko na gashi ko kuma na rage tumbi ko na maza da sauransu. Yar uwa, wata ta yi rashin gaskiya, ta yi 'yan raɓe-raɓe kamin aure, hankalinta yana tashi za a kai ta, tana tunanin cewa ba yanda za a yi ta kare kanta yanda mai gidan ba zai gane ba. To ga wani matsi mai suna ƙanƙamon na ƙamora. Shi in ya matse ki ya game ki ɗaf, to duk rikicin da za a yi, ina gaya miki, sai an kai ruwa ƙule kamin a samu komi ya yi normal. Saboda matsi ne da zai gyara ke, mai da ke kamar baki taɓa wata rashin gaskiya ba. Yana mai da budurwa ya mai tsohuwa, ya mai da ita yarinya, ya mai da bazawara budurwa. Sannan ne yana matsa mace, zai gyara ki gyara na musamman. Sannan ne ga kuma ɗan asali. Ɗan asali shi ma fannin irin gyara mace, irin mace wacce ya zamana ba ta da ruwa ko nema, haɗi ne na musamman ɗan asali. Sha ki ga mamaki. Kamfanin Babangida S Naira, likitan mata, ɓangaren na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na kada sihiri, na gashi da kuma na rage tumbi. In dai kin gwada, ina gaya miki al'uwa, za ki sha mamaki. Duk buƙatar ki ko matsala ko taka, ku garzayo domin a gyara ku. Gyara na musamman.